Idan mai kallo bai manta ba, muna nan muna bi, wato muna bayani akan wato matakan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi wurin kiran mutane zuwa ga addini. Ya yi wa'azi a asirce, daga baya bayan shekara 3 ya zo ya bayyana wa'azi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma cutarwa ta kai cutarwa, a wahalarwa ta kai wahalarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masaban shi umarni su yi hijira zuwa Habasha. To wannan da wasu abubuwa da suke kama da wa'innan sai suka sa su kuma kafirin Ƙuraishawa suka ji haushi, sai suka yi wa Banu Hashim duka, wato dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi kusanci, mafiya kusanci, sai suka yi musu wato bore, suka yi musu wato wannan, suka yanke musu hulɗa ko kuma hulɗin tattalin arziki, suka yanke hulɗa da su gaba ɗaya, suka sa musu takunkumi. Ba a siya a wurinsu idan suna da haja, kuma idan suna so ba za a siyar musu ba. Sa'annan kuma ba za a yi mu'amala ta yau da gobe da su ba. A haka su ma suka takura, shekara 3 suna shan azaba, shekara 3 suna cikin ƙaƙanikayi saboda yunwa da wahala. Wasu sai da suka ci fata, busasshiyar fata sai da suka sa a baki suka ci saboda yunwa da wahala akan wannan addini. Saboda haka dama can Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma sahabban shi umarni cewa su yi hijira, su bar Makka su tafi inda za a bari su yi addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudriku al-maut faqad waqa ajruhu ala Allah. Saboda haka aka ce sai hijira. Kuma dama hijira kala biyu ce, ko ka fita daga gidan kafirci zuwa gidan musulunci don ka bautata wa Allah a cikin kwanciyar hankali ba tare da matsi da takura ba, ko kuma ka bar inda aka matsa maka ka je inda ba za a matsa maka, ko da ba musulunci a wurin sai kafirci, ka je wurin da ba za a matsa maka ba ka yi bautanka lami lafiya, kamar yadda musulmi suka bar Makka suka tafi Habasha. Duk da Habasha a lokacin gidan Kiristoci ne, bal sarkinsu da mutanen garin gaba ɗaya ba musulmai ba ne. To amma shi sarkin ya shahara da adalci, shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su tafi, saboda a can ɗin akwai mutumin da ko kuma akwai sarkin da ba a zaluntan kowa a wurin shi. Saboda haka ya ce su tafi. Suka tafi. A tawagan farko ta tafi ne mutum 11 da mata 4. Tawagan farko kenan suka tafi. Sun zauna a can cikin karama da izza da kwanciyar hankali. Sai labari ya yaɗu cewa kafiran Makka sun musulunta. Da labari ya yaɗu cewa kafiran Makka sun musulunta, sai wasu daga cikinsu sai suka dawo. Suka dawo tun da dama an hana su bautan Allah ne, sai suka dawo suka koma Makka. Ashe ba haka ba ne, ruɗu ne kawai da labarai marasa tushe. Aka suka ci gaba da shan wahala da ƙaƙanikayi da sauransu. Still Annabi alaihi salatu wasalam ya ƙara musu umarni cewa su koma, su koma. A wannan komawan mutum 33 suka koma tare da matayensu da 'ya'yansu. Ashe suna da yawa, mazaje kawai namiji 33 ne suka tafi tare da matayensu da 'ya'yansu suka tafi. Manya-manyan wanda suka yi wannan hijiran a wancan lokacin akwai Ja'far ibn Abi Talib, ɗan uwan Ali ibn Abi Talib, ɗan baffan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Bal a lokacin da suka tafi su kafiran, saboda shi kafiri in dai ya san yana da dama a kanka to ba zai taɓa ƙyale ka ba. In yathqafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su'i wa waddu law takfurun. Haka Allah ya musu shaida, in suka samu dama a kanku to za su cutar da kai, za su cutar da ku ta kowace fuska, za su cutar da wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum, Su sa muku hannu in sun ga dama, su cutar da ku da harshe in sun ga akwai dama. Allah ya ce waddu law takfurun, su fatan su kai ku kafirta. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Su abin da suke so ku kafirta, ku bijire ma Allah kamar da su ma suka kafirta suka bijire ma Allah, sai ku zama ɗaya. Haka suke so. Saboda haka sai da suka ji labarin musulmi sun tafi Habasha hijira, sai suka tura tawaga cewa a bi su. Ai sarkin nasu ne, saboda haka a bi su, a je a ba su su a hannu. Kun ga an ba su a hannu, sun samu dama kenan su kaɗo su, su azabtar da su na kashewa, su kashe wanda bai da gata, su azabtar da su, sannan su dawo da su garin Makka. Suka kwashi kyaututtuka irin na ƙasaita suka kai ma Najashi, suna son a ba su wa'innan mutanen. Ya ce a ku tsaya in ji me ke tafe da su. Ya sa aka mayar musu da kyaututtukan su, baya so. Ya ce a tsaya a ji me ke tafe da su. Jafar ibn Abi Talib shine wato kaman spokesman, kaman shine wato almuhadithur rasmi, shine kakakin su wa'innan masu hijira. Shi yake magana a madadinsu. Ya karanta Ƙur'ani. Da ya karanta Ƙur'ani, Najashi ya ji Ƙur'ani, ya fahimci abin da Ƙur'ani ke ɗauke da shi na saƙo, manya-manyan saƙuna, sai da ya fashe da kuka. Shine Allah tabaraka ta'ala yake ba mu labari a cikin suratul Ma'ida: la tajidanna ashaddan nasi adawatan alladhina kafaru al-yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i tafidu min ad-dam'i. Allah tabaraka ta'ala yake cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan alladhina amanu al-yahuda wal ladina ashraku, wa inda suka fi ƙin masu imani su ne Yahudawa da mushrikai. Sun fi ƙin masu imani, sun fi ƙin musulmi, ba sa son musulmi. Allah ce wa tajidanna aqrabahum mawaddatan alladhina amanu alladhina qalu inna nasara, wanda suka fi kusancin soyayya, ba wai suke son musulmi su ma kai tsaye ba, amma dai sun fi sauƙi sauƙi akan Yahudawa da mushrikai, su ne alladhina qalu inna nasara, wanda suka ce mu nasara ne, kiristoci. Allah ce zalika bi annahum qissisina ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Saboda a cikinsu akwai reverence, akwai wannan qissisun da sauransu, kuma ba su da girman kai. Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Idan suka ji Qur'ani, suka ji abin da Allah ya saukar ma annabin shi sallallahu alaihi wasallama, sai ga suna zubar da hawaye mimma arafu min al-haqq, saboda gaskiyar da suka sani. Sun san gaskiya daga wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Yaqulun rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Zaka ji suna cewa to ya Ubangijinmu, mu ma mun yi imani, ka rubuta mu cikin masu shaida. Mun shaidi cewa musulunci saƙonka ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ɗan saƙonka ne. Saboda haka yan uwa masu albarka, Najashi ya musulunta, duk da a wancan lokacin ya musulunta a ɓoye ne, su mabiyan shi ba su san musuluncin shi ba, saboda za su iya kashe shi, su cutar da shi, kuma su hana musulmi wato watayawa a ƙasar shi. Saboda haka sai ya ɓoye musuluncin shi. Shi ya sa ma saboda cika alkawari irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da riƙon amana, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi Najashi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka mishi salatul ghaib, ya ce dan uwanku, inna akhan lakum qad tuwfi, wani dan uwanku na musamman ya rasu, shine Najashi. Ya sa sahabbai aka yi mishi salatul ghaib a Madina, aka yi mishi salatul ghaib saboda musulmi ne, amma a lokacin ya iya bayyana musuluncin shi au bai iya bayyana musuluncin shi ba, a ɓoye ya yi musulunci. Wannan da wannan ne nake kira ga za ka samu 'yan uwa waɗanda sun fahimci addini fahimta sosai, sun gane musulunci shine addinin gaskiya. To amma saboda wani irin yanayi, saboda inda suka taso ko iyayensu ko wani abu, ba.
Za su iya bayyana musulunci ba, to sai su yi shiru, su yi ta rara gefe, su ƙi musulunta. A aka musulunta, idan bayyana musuluncin zai jawo maka matsala, sai ka ɓoye musuluncin. Za ka iya kai sallah, ba su ga lokacin da kake sallah ba, kai ibadunka gaba ɗaya ba sai a gabansu ba. Ka huta da wato jarrabawansu da cutarwansu, kuma musuluncinka zai karɓu. Tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin man sharaha bil kufri sadran falahum ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim." Saboda haka wanda ba zai iya bayyana musuluncin shi ba, zai iya ɓoye musuluncin shi saboda maslaha. Saboda haka Najashi bai bari sun tafi da su ba, ya mayar musu da kyaututtukansu, bai bari an cutar da su ba. A shekara ta 10 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai abubuwa masu muhimmanci da suka faru. Abu na farko shine abokiyar rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Khadija, ta rasu. Sa'an nan ɗan uwan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai ba shi kariya ta ko'ina, mai ba shi kariya da kowace ma'ana, shi ma ya rasu. Shi yasa ake gaya ma wannan shekaran ma amul huzun, wato shekaran baƙin ciki. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga cikin damuwa sosai, ya shiga cikin baƙin ciki ainun, ya damu saboda duka wata madogaran shi bayan Allah Tabaraka wa Ta'ala, a inda yake samun sauƙi, ya samu abubuwa, ya samu wato taimako da tallafi ta kowace irin hanya da kowace irin fuska, da sun zube, sun faɗi, sun rasu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi baƙin ciki sosai, ya shiga damuwa. Shi ya sa ma ake ce ma wannan shekaran amul huzun, wato shekaran baƙin ciki, shekara ta 10 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abokiyar rayuwar shi, abokiyar sirrin shi, abokiyar shawarar shi, kuma ƙawar shi a rayuwa wanda take, wato ba zan ce ƙawar shi a rayuwa ba, wanda take ƙoƙari ta yi mishi jagoranci, ta rasu. Don Khadija a kowace mace, kamar yadda malamai suke cewa, kowace mace akwai irin yadda take zama a wurin mijinta. Wata macen takan yi tal'ab daural um, wata macen takan taka rawan uwa ne. Ba wai ita uwan shi bace, amma abin da uwa za ta rinƙa ma ɗanta na jagoranci da nasiha da ɗora mutum akan hanya da nuna mishi gaskiya da nuna mishi yadda zai yi da ba shi shawarwari. To wannan kaga ita tana taka rawan uwa ce. To kamar yadda Khadija ta rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Akwai matan da kuma suka rayu da shi kamar rayuwar abokantaka ko ƙawance haka da sauransu. Masu kallon mu, mu dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.